Amma wasu su sai dai a gefe, sun kasa shiga ruwa. Kaga irin wannan dole ne ya zama akwai. To inda matsalar ta faru a irin ƙasashen mu, irin waɗannan wajajen, sai ka tara sai 'yan iska ne suke zuwa, sai marasa tarbiyya. Yanzu shekara 2 ko 3 mun taɓa zuwa da sallah nan Tiga, izit Tiga ake cewa Rurum. Akwai wasu wajaje masu kyau, Turawa ne suke zuwa gefen ruwa, ruwa ne mai kyau wallahi, ba za ka ɗauka akwai shi a Kano ba. Gidan Turawa ma ake ce masa. Waje ne na ai wanka, a shakata, a ci abinci. Duk abokanmu, sa'anninmu, limamai ire-irenmu, muka tafi muka je wanka, aka keɓance mana wani waje. To amma da yake samari suna zuwa, kafin la'asar wajen ya cika, samari, yara ƙanana, mata an taho da su suna ta shaye-shaye. Dole muka tarkata kayanmu muka bar wajen, ba zai yiwu ba. To amma kaga in ƙasashe ne da suka ci gaba, irin waɗannan wajajen ya kamata a kai 'yan hizba. Kada yara marasa tarbiyya su je su cuci wasu. Ka tafi da iyalinka, ka tafi da 'ya'yanka, ka je ka shakata, ka dawo. Inda muna wannan, adadin masu hawan jini a cikinmu da ya ragu sosai. Me hawan jini ne wai? Damuwa ce, damuwa ce. Shi yasa yanzu kun ga mu a rana, a sati akwai inda za mu je mu shakata, mu yi dariya, ka yi dariya ka ji kamar za ka faɗi. Ita kanta shaƙatawa ce. Amma kawai kullum kai ta shan kunu, kai ba saniya ba. Haba, wannan ya kamata gaskiya mutane su gane wannan. Cututtuka sun shige mu sakamakon damuwoyi, mummunan tunani, zama a yanayi iri ɗaya. Ka shiga gida ba za ka yi wasa da yara ba, ba za ka yi wasa da mata ba, kai ba ka wasa da kowa. To cikin mala'iku ya sunanka? Ai ka gaya mana ba mu ji.
Akwai ƙarancin kuma wannan ƙarancin guraren shaƙatawa.
Wasu shakatawar ma a gida ma fa tsana iya yi, amma akwai ƙarancin gaskiya yin su a nan. Amma mu ka a ƙasashen da muka yi karatu gaskiya akwai yalwar wannan. Shi yasa in ba dan iyayenka da kakanninka ba a Najeriya, sai ka ji kamar kakka dawo in ka tafi can. To Allah ya sa mu dace. Da haka dai manzo Allah ya ce wannan ranar idi ce, kuma kowace al'umma tana da idi, mu ma wannan tamu ce. Sayyidina Abubakar a matsayinsa na baba ga Nana Aisha, kaga ya je gidan yarsa. Malamai suka ce wannan yana nuna ba laifi ba ne dan uba yana zuwa gidan yarsa, duk da fa gidan Annabi, tare da Annabi yana auren Nana Aisha, Abubakar babanta ne, amma fa gidan Annabi kamar gida yake ga Abubakar, dan gidan abokinsa ne kudda kudda suka tashi. Annabi ko Aisha yake aure ko baya auren Aisha, Abubakar yana iya zuwa gidan Annabi. Dan kada wani kuma uban ya ce to shikenan, tunda Abubakar yana zuwa gidan Aisha, kai ma ka zaru zuga kullum kai ta zuwa. To kai ba abokin miji ba ne, sai ka je ka jawo kanka raini, ka ji ana baban nan naki kullun zuwa yake, kullun zuwa yake. Da haka abu a hankali. Amma dai in ta kama da wani dalili ba laifi ba ne dan uba ya je gidan yarsa. Kuma in ka je ba wai ka ga ana ba daidai ba ka zura ido, faɗa ake yi. In ka ga ita kanta tana ba daidai ba, faɗa za ka yi mata. Iyayenmu ƙasa Hausa da suna wannan. Yarinya in ta ba daidai ba, aka zo aka gaya babanta, ko ya tafi da kansa ya zane ta a gidan, ko ya tura wani wanta ya je ya zane ta. Ana haka. Sayyidina Abubakar yakan je har gidan Annabi in Aisha ta yi abin da ba daidai ba ya dake ta. Hadisai ba ɗaya ba ba biyu ba da suke nuna irin wannan. Wani lokaci Annabi da kansa ya ce kar ka dake ta, ba duka na kira ka ba, zo dai kai mana sulhu. Wani lokaci kuma annabin bai ma sani ba Abubakar ɗin zai mata faɗa, ya dake ta kuma ya dawo. Da haka wannan da za mu koma zuwa gare shi irin wannan kyawawan ɗabi'u, da auratayyar mu ta yi kyau. Wani dukan duk da kai miji an baka izinin ka daki matar, amma wani mijin bai da kuzarin da zai daki matar, ta fi shi kiba, in ta mangare shi sau ɗaya ya kwanta a asibiti. Amma babanta sai ya zo, ita ba za ta, shi ba za ta iya mayan mata da magana ba in ya dake ta, ko ta fi shi girma. Na fatan fahimci wannan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin Kitabul Idain, babu sunnatul idaini li ahli al-islam, hadisi mai lamba ta 513, hadisu Aisha, hadisin dai uwar mu'mini Aisha, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajena, wa indi jariyatani, a wajena akwai yara mata guda biyu, to ganniyani, da suke yin waƙa, bi ghina'i Bu'ath, waƙa irin ta basasar Madina. Fattaja alal firashi, sai manzo Allah ya kwance sa akan shimfiɗa, wa hawwala wajhahu, ya juya fuskarsa, wa dakhala Abu Bakrin, ana tsaka da haka sai ga Abubakar ya shigo, fantaharani, ya kyare ni, yayi mun tsawa, ya za a ki bari ana wannan abin a gidan Annabi? Wa qala, ya ce a cikin tsawar tasa, mizmaru shaytani inda Nabi, ko mizmaratu shaytani inda Nabi, goge muryar shaidan ko bajojalar shaidan a wajen Annabi.
Fa aqbala alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya juyo ya kalli Abubakar, fa qala, ya ce da shi: da'ahuma, ƙyale su. Falamma ghafala, yayin da annabin da Abubakar, ko yayin da shi Abubakar din da ya ji annabi ya ce ƙyale su, to sai ya rabu da su din, sai dawo suka ci gaba da hirarsu da annabi. Aisha take cewa da na ga ya rabkana, ya kau da kai, gamastuhuma, sai na nuna su, ne musu nuni, ne musu ishara, ko ne musu kifce, ko na zungure su da hannu, alamar ku tafi. Fa kharajata, sai suka fita suka yi tafiyarsu. To amma dai tunda annabi ya tabbatar, ai ya zama sunna me taqririya, taqririya. In ba za ka yi ba, kar ka hawa na wani yayi. Kaga Abubakar shi ba zai wannan ba, tunda wannan aikin nasa ya nuna shi ba zai ba. To amma tunda ya halatta, dan ba za ka yi ba, kar ka hana wani yayi. Shi kuma bambancin halal kenan da kuma abin da yake wajibi. Shi halal ba dole ne ka yi ba, kana da damar kai, kana da damar kai ka yi. Amma inda matsalar take, dan kai ba za ka yi ba kuma sai kai wa wani faɗa dan yayi. Yanzu akwai da yawa daga cikin malaman da ba za su iya rawa da matansu ba, to kuma sai su zo su yi ta tsawatarwa su ce wani kai rawa da matarsa in ya halatta. Akwai wani dattijan da ba zai iya kama hannun matarsa tafi unguwa ba, shikenan kai dan zamani sai ya ci zamanin ka ya ce kai kakka kama hannun matarka. To baka kama, an ce kakka kama hannun budurwa, kuma matarka ba kakka kama, to nawa zaka kama? Ka taba ganin ka rufe wa mutum baki, ka hana shi hamma, ka hana shi numfashi? Baya yiwa, baya yiwa. Bambancin halal kenan da haram. Shi halal an halatta mana ne don mu wadatu da shi, mu nisanci haram. Allah baya hana halal ya hana haram a lokaci ɗaya. Kuma sannan akwai bambanci tsakanin halal da wajibi. Dan an ce abu halal ne ba ana nufin wajibi kowa ya ba. Wani ba zai iya ba, wani ba ɗabi'a garinsu ba ne, wani bai waye ba, wani sai a yi haƙuri. Kaka ne ya zo a zamanin 'yan binni, ko ba haka ba? Idan wani zaka ga ɗabi'unsa na shekaru 50 ne baya, amma kuma ya zo a zamani, sai a ta shan wahala da shi. To da haka dai ya uwa mu fahimci wannan. Sai na Abubakar ba zai iya wannan ba, amma yin ba haramun ba ne, tunda annabi ya tabbatar da haka a iya yi. Shi yasa wata rana Sayyidina Umar ya wuce ta masallacin Annabi, sai ya ga Hassan ibn Sabit yana waƙa a cikin masallacin Annabi. Hassan yana me? Waƙa. Sai Umar ya harara Hassan, ya harare shi. Shi kuma Hassanu kawai sai ya yi baitin waƙa, ya ce ai ina yi a ciki kuma akwai wanda ya fika. Da haka Umar ba zai, shi ba zai iya ba, to tunda annabi ya halatta dole ya kure ya bashi, ko ba haka ba? To wannan shine. Da haka idan aka ce abu halal ne, ba ta aka yi wajibi ba ne sai ka yi, amma in ba za ka iya ba, to kar kuma dan kai ba za ka iya ba kuma ka zo ka haramta. A'a. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizqi qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Waye ce haramun ne kawar da Allah ya fitar wa bayinsa da daɗaɗa na abinci? Kai wannan garaɓasa ce ta masu imani a nan rayuwar duniya, su da wasansu. In ku an je lahira to tasu ce su kaɗai. Wa kana yawma idin, wannan rana ta kasance ranar idi ne. Yal abu sudanu, mutanen Afirka suna yin wasa biddaraki, da makami, an gane ko? Wa kana yawma idin yal'abu sudanu biddaraqi, ranar idi ce mutanen Afirka sun kasance suna wasa da makami, wal hirabi, suna wasa da kibiyoyi masu, an gane ko? Kalmar Sudan ana nufin baƙaƙen mutane. To a da can idan aka ce biladus Sud ko biladus Sudan ko biladul Habasha, ana nufin Afirka. Afirka kamar yanzu ne ka ce Afirka, to shi ɗan Afirka shine Sud baƙi ko Aswad baƙi, yankin kuma shine Sudan, yankin baƙaƙe, yankin Afirka. To mutanen Afirka suna zuwa su yi wa annabi wasan sallah, al'adarsu ce tun tale-tale, an gane ko? Fa in ma sa'altu annabiyya sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ce wani lokaci ma nakan tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, wa in ma qala, ko kuma shi da kansa ma ya ce da ni, tashtahina tanzurina, kina sha'awar ki kalla ne? Ko ni da kansa in ce kai ni in kalla, ko kuma shi da kansa in ya fahimta ya ce kina sha'awar ki kalla.
Wata rana matarka za ta iya cewa da Allah ka kai mu mu sha askirim. Wani lokaci kuma kai da kanka zaka ce taho mu je shan askirim, ko ba haka ba? Wani lokaci 'ya'yanka ne da kansu za su ce baba a kai mu Roxy ko a kai mu Minjibir Park. Wani lokaci kuma kai da kanka ne zaka ce musu kuna so in kai ku, dan ka zaburar da su akan su yi wani abin da kake so su yi. Ka ce duk wanda ya yi ƙoƙari zan kai shi Roxy, in kuka yi kaza kuka yi kaza za mu Minjibir Park. Na fatan fahimci wannan. Amma akwai da yawa iyayen da ba sa wannan. Shi taka masa ai shi ma ba a yi masa ba. To kai a ƙauye kuka tashi, kai ƙauyen ku akwai Minjibir Park ne? Su ko yan birni ne, so kake su koma ƙauye su ma? Haka rayuwa take. Wani a haife shi a ƙauye, ba raina ƙauye muka yi ba, ƙauye shine asalin kowa, amma haka Allah ya raba rayuwarmu. Wanda ya tashi a ƙauye sai ya haƙura da yanayin da ya samu. Kuma 'yan ƙauye ma sun fi morewa. Yanzu mu kun ga da muka tashi a ƙauyen sai mu kai 12n dare muna wasan dandali. Shi yasa abubuwa da yawa muka iya, 'yan birni ba su iya ba. Kuma wallahi ba wata damuwa. Wallahi sai mu kai ƙarfe 1 ƙarfe 2 a ƙauye, kowane gida za ka shiga, duk gidaje a buɗe suke ba a rufewa. Kuma da yara maza da yara mata, musamman in wata ya kai 14 da farin wata a gari, ba wani tsoro, ba wani ɓarawo, zaman lafiya lif a lokacin nan. Sai ka ji ina ma jiya ta dawo yau. Amma kaga yanzu 'yan birni yaushe har ba su da damar yin wannan. To su a madadin wannan da suka rasa shine aka samu irin su gidan zoo, irin su Minjibir Park, irin su kaza. Kuma kaga in ka rayu a ƙauye zaka fi zama jarumi da sadauki. Shi yasa hikimar Larabawa a da, ko a birni suka haifi 'ya'yansu sai sun kai su ƙauye. Yanzu yaro ɗan ƙarami a ƙauye a ce ga kunama ya wata wani tsalle, maganar banza ce, taka ta zai yi. Ga maciji sai ya damƙe shi da hannu. Amma yanzu a nan aka kuskure wani babe ya shigo, sai kaga a guje kowa zai fita. Ba da daddare yaro a ƙauye sai ya kutsa ta gona ya fice wasa ya je duk inda zai je a gidansu. Amma yanzu kana ɗakin ka wani gyare yana kiki, sai dai a turo ma ko kai fitsari a ciki ko kuma kai kayanka. Kaga ƙauye tana da ranarta, tana da amfani. Manzo Allah a binni aka haife shi, amma aka ɗauke shi aka kai shi ƙauye ya koyo yaren ƙauye, harshen sa ya ƙarfi, ya iya karin magana, ya san salon zance, sannan ya koyi jarumtaka, sannan ya san rayuwar na ƙasa, don in ya zama babba ya tuna da su. Dan yanzu na daga cikin abin da ke bamu wahala a Najeriya, 'ya'yan Abuja ke mulkanmu, su ba su san ƙauye ba. Amma da yawa inda 'yan ƙauye ne, typical 'yan ƙauye suke mulkanmu, to za mu ɗan ji sauƙi-sauƙi. Amma yawanci 'ya'yan Abuja ne, daga Abuja aka haife su sai aka yi London da su, da suka dawo suka sake tsayawa a Abuja, tun kan su gama abin da za su yi aka riƙe musu manyan kujeru. Illa man rahima rabbuka wa qalilun mahum. Ba ta ne ba 'yan ƙauyen ba, akwai 'yan ƙauyen, amma dai 'yan birnin sun fi su yawa. Shi yasa al'amuran suke da wahala. Allah ya sa mu dace. Da haka mutanen Habasha suna yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasa, kuma Nana Aisha ta ce ko ya ce min zaki gani ko kuma ni da kaina in ce masa ina so in gani. Fa qultu, sai in ya ce zaki gani, in ce da shi na'am, eh zan gani. Fa aqamani wara'ahu, sai ya tsayar da ni a bayansa, khaddi ala khaddihi. Kaga soyayya. Ta ce kumatuna haɗe da kumatunsa, haka za mu haɗa, ko ba haka ba? Shi yasa a lokacin samari suka fi aure. Kun san me yasa? Saboda shi saurayi idan kai masa kwalele to shi ma zai tafi ya nemi nasa, ko ba haka ba? Amma yanzu duk an rufe matan rub-rub, to yasa samarin da yawa auren bai fiye burge su ba, saboda suna ganin da mai auren ma da mara auren da ɗaya ne. Mai aure ya fito sungul, mara aure ma sungul ya fito. In kuka haɗu a dandalin mai shayi, mai aure ai mai zubi, gwauro ma ai mai zubi, to me bambanci? A teburin mai indomi, mai aure an mazubi, mara aure an mazubi, me bambanci? Amma da masu aure sun wadata gidajensu, ba su fito cin indomi ba, ba su fito teburukan masu shayi ba, to gwagware sai sun yi tunanin to waɗannan su da ba sa zuwa cin indomi, ba sa zuwa shan shayi, to su ne suke ci a ciki? Sai a ce sai kun shigo kwa gani, in kun shigo kwa gani, to sai kaga suna shauƙin su yi ne su shigo din. Yanzu kuna tare da wani saurayi, kun daɗe a tasha ba ku tashi ba, abokinka da kuka tashi ran nan kawai za ka fito sai ka kamo hanyar hannun matarka, ta sha hijabin ta a rufe, da ka zo wucewa ta majalisa, wani za mu je unguwa, ka juya ka ɗan yi mai. To insha Allah kafin shekara ta rufa sai ka ji shi ma ya kai kuɗi. To haka ake so, haka ake so. Da haka irin waɗannan nishaɗa ɗin su kansu suna sa a yi ne a motsa.
Nana Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gaban kowa, yanzu gashi ku da baku gani ba, ni ma da ban gani ba, muna karantawa, kumatunta a manne da kumatun sallallahu alaihi wasallam, limamin duk duniya har da lahirar, kuma ana kallon wasan sallah, ko ba haka ba? Zaka Nana Aisha take cewa khaddi ala khaddihi, kumatuna akan kumatunsa. Wa huwa yaqulu, yana cewa da ni dunakum, ko yana cewa dunakum ya bani arfada, ya bani arfada ko arfida, dunakum, ku ci gaba da abin da kuke yi, ya bani arfida, ya ku ƴaƴan arfida. Arfida din kamar sunan kakan mutanen Habashan ne a wannan lokacin. Kamar misali ne yanzu ka ce ku ci gaba da yi ya ku na Dabo, kana nufin suwa? Kanawa. Ku ci gaba da yi ya ku na Dikko, kana nufin wa? Katsinawa. Ku ci gaba da yi ya ku na Shehu, dan gaskiya aka san ku. To Sakwatawa ko bari bari, duk biyun nan ana ce musu na Shehu. Na ba da asamin da wanne ake bambance su. Akwai shehun yamma, akwai shehun gabas. Shehun yamma shine Sakkwato, ana nufin Shehu Dan Fodiyo. Shehun gabas kuma Shehun Borno, ko ba haka ba? Kowanne ana musu kirari a ce na Shehu. To waɗanne ne ake ƙara musu na dan gaskiya aka yi ko? Sakkwatawa ne, su ne na Shehu dan gaskiya aka yi ku. To da haka wannan kirarin da annabi yake musu, yana musu kirari ne da me? Da sunan kakansu, wanda wannan ya nuna yin hakan yana da asali a addini, ba laifi ba ne. Nana Aisha ta ce hatta idza maliltu, da haka da haka har sai na ƙosa, na yi kallon ya ishe ni. An gane ko? Ƙala, sai annabi ya tambaye ta ya ce hasbuki, ya ishe ki? Ƙultu, ta ce sai in ce na'am, eh ya ishe ni. Ƙala, sai ya ce fazhabi, to koma cikin gida, koma cikin gida. Shi kuma sai ya tsaya su gama masa wasan sallar ya sallame su. Idan na ce ya sallame su, manzo Allah yakan yi sallama iri-iri, ko dai ya musu wata gagarumar kyauta domin shi mai kyautan ne, kuma su ba su riƙi hakan a matsayin sana'a ba, dan kada wasu su ce mana to kenan maroƙa ne, akwai maroƙa ana a'a, su sun zo ne dan su yi ai farin ciki. Hakan baya hana kuma manzo Allah ya ɗauki wani abu ya musu kyauta, in yi musu za su ji daɗi. Ina fata an fahimci wannan. Idan kuma bai musu kyauta ba sai ya musu addu'a. To wani lokaci addu'ar ma ta fi kyauta, a haɗa biyun kuma ya fi ai ɗaya yawa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 13, shine Kitabul Idain, babul hirabi wad daraqi yawm al-eid, babin da yake magana akan kibiya da kayan wasa na kwalkwali a ranar Idi. Na fata an fahimta. Kamar yanzu ne ka ce a Hausa wasa da nakiya da garma ko tsakiya da garma, duk ana faɗa ko a ranar Idi, da kuma wasa irin na 'yan tauri, gurza wuƙa, ko tauri haramun ce? Fihi tafsir. Akwai taurin da haramun ne, akwai taurin da halal ne. Taurin duk da sai an nemi taimako da aljani za a yi shi haramun ne. Taurin duk da zai hana sallah haramun ne. Amma taurin da tsima-tsima ne, jike-jike ne, wannan halal ne. Ka je kai taurin ka har ka zama tauri kiki in za ka iya. In dai za ka yi sallah to madalla. Kuma ka sani, wani zai iya cewa to me yasa sahabbai ba su sha ba? Sai mu ce ba dole ba ne sun sani. Kowane ɓangare akwai hikimarsu, akwai dabarunsu. Mu a ƙasar Afirka muna da tsirrai, ciyayi wanda su ba su da su, wanda wannan ciyayin da muke da su yasa iyayenmu wajen haɗa wancan da haɗa wancan suka gano kimiyya da fasaha na ire-iren waɗannan magungunan. Kamar yadda yanzu su ma in ka je ƙasashensu suna da wasu abubuwan da ba mu da su. Zai iya ce maka to ya sahabbai ba su sha maganin tauri ba? To ai tayu ba su da shi, kuma tauhidin su ya fi namu. Kai ma ɗin da muka ce ka sha maganin tauri, ba mu ce maka in ka sha maganin tauri zai ƙara maka ranar mutuwa ba fa, ko ba haka ba? Yawwa. Ko Bahaushe ce yake dan bacin rana, dan yar wukar da kila za ta yanke ka kes, in ka sha tauri kila sai ka goga ba ta yanke ka ba. Amma in ajali ne ya zo, ba tauri ba, ko taure ne kai yanka ka za a yi. Eh, taure ma yanka shi ake, ba wai zancen tauri ba. Da haka tauri baya ƙara ajali, baya ragewa, amma kuma yakan kare ƙananan tsautsayi. Kamar takalmi ne yanzu, mutum ne hanya da ƙaya, sai kai ka ce kawai kai ba za ka sa takalmi ba, za ka taka ƙaya. Amma wanda ya sa takalmi fa ba zai taka ƙaya ba. Me bambancin ka da shi? Shi ya sa takalmi. Kuma wannan ba laifi ba ne a shari'a, ba laifi ba ne a shari'a. Da haka mu gane wannan. Haka nan ko maganin bindiga ko menene, duk ɗaya ne.
In dai babu magana aljani a ciki, babu magana tsafi a ciki, babu magana a ce ka daina sallah, to wannan babu laifi, ka je kai kayanka, ba haramun bane. Sahabbai sun sa rigar ƙarfe, ita ce silke, ai kamar taurin ce a yau. Sun sa hular kwano, kamar bullet proof ne a yanzu, ai shine kamar taurin, amma na zamani na bature. Amma shi Bahaushe a da jarumtakarsa ta kai ba ruwansa da wani rigar ƙarfe, karfen ma lankwasa shi yake yi. Da haka wannan babu laifi. Hadisi na ƙarshe wanda za mu tsaya a kai, hadisi na 514, hadisu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala yace: bainal habashatu yal'abuna inda nabi, katsan mutanen Habasha suna wasa a wajen Annabi, bihirabihim, da kibiyoyinsu. Da kala Umaru, katsan sai ga Sayyidina Umar ya shigo. Fa ahawa ila hasa, kawai sai ya ɗebo tsakuwa ko ya ɗebo duwatsu zai jefe su kenan. Fa hasabahum biha, ya watsa musu. Faƙala ya ce, faƙala, sai manzo Allah ya ce da Umar: da'ahum ya Umar, ƙyale su ya Umar, su ci gaba da wasan su. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi, Kitabul Jihad was Siyar, babul lahwi bil hirabi wa nahwiha. Kaga Sayyidina Umar ma ya hana, Abubakar ma ya hana, amma duk Annabi ya ce me ayi. Shi yasa aka ce wa khairul huda huda Muhammad. Yanzu in zaka ɗauki fatawa Sayyidina Abubakar, zaka ɗauki ijtihadin Sayyidina Umar, abinda zaka ce ba wasan sallah. To amma da ijtihadin Abubakar da ijtihadin Umar, shiriyar manzo Allah ta fi su. A shiriyar Annabi akwai wasan sallah, da ka ayi wasan sallah lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.